Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim. Kamar yadda ku sani, darasinmu na yau zan nuna muku yadda ake tura saƙo na sirri a Facebook. Yaya saƙo na sirri yake a Facebook? To shine abin da ake yi a saƙo na sirri a Facebook shine idan duk lokacin da ka tura wa mutum saƙo a Facebook, sai ka ba wannan saƙon lokaci. Daga saƙon nan naka ya kai lokaci kaza, to ya goge kansa. Wannan shine saƙo na sirri, private message. Idan ka tura shi, misali kamar kana akwai mutane da ka tura musu sako sai ga suna munching, suna ɗaukar hoton chatting ɗinku ko wani abu suna tura wasu haka, irin wannan yanayi. To wannan irin wannan koyan saƙon sirri a Facebook yana taimakawa wajen duk mutumin da yake ƙoƙarin ko ya rinka ɗaukar bayananka idan kuna chatting da shi, daga zarar ka tura masa wannan saƙon, minti 1, 2, ko ya danganta da kai zaka bashi lokaci, daga mutum ya gani saƙon nan zai goge. Ko ma a ce mutum bai gani ba, in dai lokacin yayi da ka sa wannan saƙon ya goge, yana yi lokacin zaka ga saƙon ya goge. To wannan darasin shine abin da zan nuna muku. To amma kafin na muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna mishi, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ce zan nuna muku yadda ake nuna tura saƙon sirri ta cikin Facebook, wanda duk mai amfani da Facebook ya kamata a ce ya iya wannan saƙon sirrin saboda tsaro ne iya shi. To menene? Yanzu bari mu shiga cikin Messenger na Facebook, kamar za mu tura message ta cikin Facebook. Yanzu kamar nan gurin ga Messenger na shiga. Kun san kowa ya san nan gurin da ake tura sako, sakunan ka ne na Facebook da mutanen ka da suke online, zaka tura musu sako ta cikin Facebook, message kenan. To zai kawo ka cikin Messenger kamar yadda na shiga haka. Yanzu misali ga wannan abokin na Bello Mijin Yawa, misali ina so za mu yi chatting da shi, sai ina so zan yi saƙon sirri tsakanina da shi. Akwai chatting ɗin da nake so, bana so ya dinka tsayawa a cikin message ɗinsa. Yanzu misali bari ku gani, in shiga cikin nan gurin haka. Yanzu gashi, bari in danna akai. Yanzu kun ga wayannan chatting ɗinmu ne da ni da shi a baya wayanda muka yi. To shi saƙon sirri lokaci ake bashi, daga lokacin nan yayi zai goge kansa, da kansa zai goge kansa, ba kai zaka je ka goge ba. Yaya za a yanzu kun ga wayannan saƙunan, kun ga ba su goge kansa ba, amma shi saƙon sirri yanda ake yin sa ya dinga goge kansa, lokaci ake bashi ya goge kansa. Ya za mu? Sai ka zo nan gurin wannan digon nan guda uku nan gurin, misali da wannan kake so za ka yi saƙon sirri. Idan ka shiga gurin chatting ɗinku da mutum, sai ka zo nan gurin, ga guri nan da wannan info ɗin nan, i ɗin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, ga guri nan da aka ce "Go to start secret conversation", ma'ana ku yi saƙon sirri, secret conversation, sako misali ku tattauna sirri. Sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa akai, yanzu bari ku gani, kun ga ya nuno babu wani sako a nan gurin. Amma menene? Yanzu misali bari in ce masa, yanzu misali kun ga idan zaka ba wa saƙon sirri lokaci ya goge kansa, misali sai in ce kwana 2, misali ya aiki. Kun ga haka, ya aiki. To ya za ka yi ka bashi lokaci ya goge? Ga wani guri nan da za ku ga da ɗan agogo nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani aka ce "Your message will disappear 10 seconds after they have seen." Duk lokacin da mutumin nan ya je ya kalli message ɗin nan, misali yana karanta saƙon nan, saƙon ya goge kansa bayan sakan 5. Yanzu misali idan yana danna, yanzu misali gashi, barin da shi minti 5, bari ku gani. Yanzu gashi na da shi minti 5, minti 5. To yana karantawa za ku ga saƙon nan zai goge kansa. Da yayi sakan, kun gani, da yayi sakan 5, kun gani gashi nan saƙo ya goge kansa. To ko da ya gani saƙo, kun ga gashi ya goge kansa, ba zai taɓa zama a ciki ba. Bari in ce, bari in ƙara yi masa magana, misali in ce ka ɓuya, ya ayyuka, misali haka ko. To misali in ya kasance minti 5 kana ganin ya yi masa kaɗan, sai ka zo nan gurin sai ka ƙara, sai ka ce wannan zai iya hawa a bayan kamar nan da irin kamar minti 10 ko minti 1 ko minti 5, gashi nan dai zaka saka, ko awa 1, nan da awa 1 idan bai karanta saƙon nan ba, saƙon nan ya goge kansa. To amma yawanci sirri zaka ga yawanci baka so ya dinga ɗaukar lokaci, sai ka zo misali yanzu zaka iya saka shi a sakan 10. Yanzu kun gani da yayi sakan 10 haka nan gurin, saƙo zai goge kansa. Gashi nan akan sakan 10, kun gani na sa shi. Sai ka zo nan gurin misali sai ka danna. To yanzu ku dinga duba nan gurin, kun ga wannan sakannin gashi nan. Misali kuna chatting da mutum ka tura masa, to sako yana yin sakan 10, bari ku gani, ga sakan ɗin nan yana raguwa, kun gani, kun ga sako ya goge kansa da kansa. Wannan shine saƙon sirri a WhatsApp. Yanzu idan sakan 30 ne, gashi nan a nan gurin, sai ka zo sai ka fara rubutu. Kana fara yin rubutu sai ka rubuta ya labari, ya labari. Kuma misali kuna cikin chatting da shi, wannan ina gwada ne saboda baya online, da yana online za ku gani Muna chatting amma yana gogewa. Sai ka zo nan gurin, sai ka danna haka. Kana danna, yanzu bari mu mai da shi sakan 30. Bari mu sa shi a sakan 30 ku gani. Kun ga gashi sakan 30. To saƙon yana yin sakan 30 zai goge kansa. Wannan ya labari din. Yanzu bari in tura. Kun ga shi, gashi nan. Ina misali kuna chatting da mutum, sai ka tura masa, gashi nan zaka ga lokacin yana tafiya, zai karanta, amma me, daga yayi wannan lokacin ya karanta, sai dai kaga kawai sako ya goge, ya goge kansa da kansa. Yanzu gashi nan dai sakannin suna tafiya, sai kuna ta yin abubuwa. Bari in ƙara tura wani saƙon, ya aiki misali, na ƙara turawa. Kowanne da lokacinsa, amma ku gani, za ku gani yanzu wannan lokacinsa yana yi, za ku ga ya goge kansa da kansa. To ko ya hau WhatsApp ba zai taɓa ganin wannan chatting ɗin ba. Kun ga ya goge kansa, saƙuna guda uku kenan sun goge kansu. Wannan ma haka. To abin la'akari a nan shine duk lokacin da za ka yi, ka dinga kula da lokacin da ka saka wa wannan abin. Gashi nan sakan 10 yake farawa wannan, ma'ana 10 seconds, ah sorry, gashi nan sakan 5 yake farawa. To duk saƙon da zaka fara daga kan sakan 5 yake yi. In kuna chatting da mutum, saƙon sirri, zaka iya barin sa a sakan 5. Misali da ka ce ya kaga ka tura, to kawai zaka ga saƙon nan da yayi sakan 5 ya goge. Wannan shine saƙon sirri a WhatsApp. Kuma babu ko da ya kunna wayarsa ba zai taɓa ganin abin da ka turo ba, saboda ka sa wannan message ɗin ya goge kansa. Kuma wannan irin wannan message, idan kuka kula, mutane marasa gaskiya suna amfani da shi suna turo wa mutum saƙo haka ko wani abu haka. To daga lokacin da ka fuskanci mutum ba shi da gaskiya ko kuma mutum yana bibiyar ka, za ka iya zuwa ka sa shi akan secret message ɗin nan, ku fara yi, sai ka dinga bibiya, sai chatting ɗinka ya goge, saboda wani so yake ga kawai ga abin da za ka rubuta ya yi saving ya tura wani haka, irin wannan abin. To idan ka san wannan abin, za ka zo sai ka dinga amfani da irin wannan secret message ɗin. Amma ku sani kan cewa wannan abin ba mun koyar da shi ba ne don ku yi amfani kuma ku cutar da wasu. Wannan abin mun koyar da shi ne saboda ilimi, ba wai don ka cutar da wani ba. Mun sha faɗa irin wannan a bidiyon mu, kawai don a sami ilimi, shi yasa muke nuna muku wasu abubuwan. Amma shi kansa secret message ɗin nan, kun gani kamar yadda suka rubuta, encrypted end to end across all your active mobile devices. Sannan end to end abin da yake nufi, kamar yadda na faɗa a baya, na taɓa yin wani bidiyo nake faɗa, encryption ne tsakanin daga kai sai wanda ka tura a saƙo. Kamfani ma kansa ba zai iya karanta me ka tura wannan saƙon ba. Shine amfanin end to end encryption kenan. Ba wanda zai iya karantawa sai kai da wanda ka tura. Kuma wanda ka tura idan ya goge, shi ma labarin wannan chatting ɗin da ka tura ya goge. To wannan shine. Ina ƙara gargaɗi kada wani ya dinga amfani da irin wayannan abubuwan don ya cutar da wasu. Kai amfani da su ta hanyar ilimi. Da abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.